Yau ce ranar katsewar jinin al'ada na tsawon shekara ɗaya na mata, wato menopause. Taken wannan ranar cututtukan da suka alakanci zuciya, irin su haurawan jini da faduwan gaba da ake ce ma palpitation. Hanyoyin da mace za ta gane ta zo wannan wurin su ne kamar hot flashes, wato ta jin zafi kenan, tana jin zafi, bayan ta ɗan ji zafi haka kuma ta ji sanyi ko da ba zafin ake yi ba. Da za ta ga al'adanta ya daina na shekara ɗaya, za ta yi ta samun faɗuwan gaba, za ta ji ranta na yawan ɓaci, tana yawan fushi, in ma da ba haka take ba. Da za ta samu fatan jikinta da idanuwanta da bakinta suna yawan bushewa, ko kuma in tana jin fitsari ta ga kafin ta kai bayi fitsarin ya kucce mata, wato ana ce mishi urinary incontinence kenan. Ko kuma ta ga suna gudun mazajensu, wato mata masu aure kenan. Alamomin nan mata suna fara iya ganin su daga shekara 45 zuwa 55, amma katsewan gabaki ɗaya daga shekara 55 mata za su ga da yawansu jinin ya katse. Hanyoyin da mace za ta kula da kanta idan ta samu kanta a wannan yanayin su ne ta riƙa cin abinci da zai taimaka mata, kamar soya beans da su wake da su ganyayyaki haka da kayan marmari su lemo da ayaba da su abarba da kankana da sauransu. Sannan kuma ta riƙa aikin da zai mata wasa mata ƙwaƙwalwa, kamar su saƙa haka, aikin hannu da karatu, maimakon kada a zauna haka nan ba a aikin da zai wasa ƙwaƙwalwa, ko kallon talabijin ko hirarraki, saboda shi wannan yanayin shi ma akwai yawan mantuwa da yake samun mata in suka samu kansu a wannan yanayin. Sannan abokanan zaman su, mazan su kenan, su ma suna da rawan da za su taka a wannan in mata suna wannan yanayin, za su riƙa taimaka masu, saboda shi wannan yanayin yana tattare da damuwa, wato depression kenan. So mazan su nuna kulawa, su nuna ganewa da wannan yanayin da mata ke ciki, su nuna masu ba komai ba ne, saboda kowace mace za ta samu kanta a wannan halin, haka Allah ya yi. So su nuna masu ba komai ba ne, suna taimakawa. Wa'annan kuma ƙalubalen ba har ƙarshen rayuwarsu ba ne ba, ɗan lokaci ne kaɗan za su fara samun sauƙin wa'annan ƙalubalen da za su suke fuskanta insha Allah.